Littafin Rufaffiyar Zuciya, kashi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Umma, wannan tsinannen yarinyar ɗin wallahi barazana ce a gare ni. Saurin katse ta Umma ta ce, "Haba Siyama, sai ka ce ba mace ba, ke dai ki umarni na ki sha mamaki." Ina ga wanda ya gabata na muka dakata, na gode sosai. Ganin su Anti Zainab a falo tsakiya ya sa Don jin wani yanayi. Ɗan tsayawa ya yi a ya kalli yanayin su. Ganin suna cikin farin ciki ya sauke ajiyar zuciya, sannan ya ƙarasa tun kafin ya ce "Mommy." Anti Maimuna ta ce, "A lallai wannan angon da zumuɗi yake, wato kai har ka zo, to ba dai yanzu za mu baka amarya ba." Jin wannan furucin nata ya sa Don mutuwar tsaye, so yake ya gane shin gaskiya kunnuwansa ke jiya masa ko kuma dai akasin haka. Murmushi Anti Zainab ta yi ta ce, "Ni dai a daina damar min yaro na, a bar shi ya nuna farin cikinsa kamar kowane ango." Wani irin murmushi Don ya sake wanda tun da yake bai san yana da irin shi ba. Ƙarasa a ciki ya zauna kan ɗaya daga cikin cousin ɗin falon. Shiru ya yi, ya ma rasa abin cewa, tuni ya manta da ɓacin ran da ya shigo da shi. Cikin farin ciki ya ce, "Ai da ba ku bani amaryata ba, da da kaina zan zo in taho da ita." Cikin mamaki suke kallon Don, suke kallon juna, dan ba su yi tunanin ganin shi a wannan yanayi haka ba, cikin farin ciki har ma da zolaya. Murmushi Anti Maimuna ta ce, "A sai ku huta, ga ga uwar gida. Dan ba dai amaryata ba, tun daga can amarya Siyama." Tashi Don ne ya ce, "Haba Anti Maimuna, ai ita Kausar ba za ta canja ba daga matsayin da na bata, ita ce buɗaɗɗiyar zuciyata, amma a gurin kowa mai rufaffiyar zuciya nake, dan babu yarda tsakanina da kowa, musamman mace sai Hayatina." Saboda mamaki sai da Anti Zainab ta riƙe baki. Har ya kai bakin ƙofar fita daga falo, Anti Zainab ta ce, "Don, mu fa yanzu za mu koma, dama kai muke jira shigowa ka, muke jiran shigowar ka, ga amaryanka Kausar nan, muna yi muku fatan alkhairi, Allah ya kawo zuri'a ɗayyaba da kuma 'ya'ya masu albarka." Sosai Ron ya ji daɗin wannan addu'ar, cikin zuciyar shi ya ce, "Allah ka bani cikin wannan daren mai albarka." Amma a fili cewa ya yi, "Haba, ku bari sai gobe mana." Cikin sauri Anti Zainab ta ce, "A'a, nan da Kaduna ka yi haƙuri, idan an kwana biyu ma zo mu duba ku." Ita ko Anti Maimuna cewa ta yi, "Ke ma kenan Anti Zainab da kike Kaduna, ni ko da nake a nan me zai ajiye ni? Kin ga anti, mu tashi, ki sanar da sauran tawagar mu, kowa shirya mu wuce." Duk yadda Don ya so akan su bari sai gobe, ƙi suka yi. Kun ji mutanen arziki, ba irin su Hajiya Saratu ba. Sosai Don ya sa aka haɗa musu abin arziki, amma suka ƙi karɓa. Cikin kuɗi ma ko sisi ba su karɓa ba. Mamaki sosai Don ya ji, cikin zuciyar shi ya ce, "Dama akwai irin waɗannan mutane har a yanzu." Cikin ƙwarin gwiwa da farin ciki Don ya shiga faɗin Kausar. Jin maganar su da ƙawayenta ya sa shi yin gyaran murya. Jin haka ya sa Amina cewa, "Kin ga Kausar, lokaci yana tafiya, bari mu zo mu koma, sai mu haɗu a school ko?" Da ɗaga musu kai kawai ta yi, cikin ladabi suka gaida shi, ya ansa babu yabo babu fallasa a fuskansa. Kawai aka kai su gida da kuma kyauta mai tsoka. Bakin shi ɗauke da sallama, "Assalamu alaikum." Bedroom ɗin ta ya shiga, wani ƙamshi ne ya daki hancin shi. Sauke wata ajiyar zuciya ya yi, sannan ya ƙarasa bakin bed ɗin. A hankali ya ɗaga mayafin saman fuskanta. Cikin sauri ta sauke idanunta ƙasa saboda wata irin kunyar da take ji. Murmushi ya ce, "Hayati, wannan irin bazata haka? Kin san saura kaɗan ki sa zuciyata ta buga. Sautin kukanki ya sa na ji muguwar faɗuwar gaba. Saura kaɗan ki sa fa na yi accident fa." Saurin zaro ido Kausar ta ce, "Ayya sweetie, sorry, ban san hakan za ta faru ba." Hannu ya sa ya jawo ta jikinsa ya ce, "Kin sani mana, ko kin manta matsayinki ne, matsayinki a cikin raina?" Girgiza kai ta yi, jin shi ta yi ya fara canja wani kala saboda yadda yake jin ɗumin jikinta.
Ya sa ta jin wani iri. Hayati, bari in je na ɗan watsa ruwa, zan tura miki ta bawa ta taya ki hira kafin na shigo, kin ji? Fita yayi yana jin wani irin farin ciki. Haɗuwa yayi da Umma a hanyar faɗin shi. Tanke fuska ya ita ma ta lura da hakan. Cikin nuna damuwarta ta ce, "Afan, har yanzu fa Siyama babu lafiya." Kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ya ce, "Zan shigo na ga jikin nata anjima." Daga haka ya yi gaba da kanshi ya kira ta bawa, sannan ya wuce faɗin shi. Cikin mamaki mai gadin gidan Hajiya Aisha ya ce, "Kamar ya, bayan Allah, mai wannan gidan fa ya daɗe da rasuwa, amma ku zo ku ce wai mai gidan ya sayar muku da gidan?" Cikin daka tsawa ɗaya daga cikinsu ya ce, "Kai, kai kuma asuwa, mai gadi ne kai fa, ka ga wuce ka kira mana matar gidan, ita ta san da magana." Cikin sanyin jiki mai gadi ya nufi cikin gidan, zuciyar shi cike da kunci. Tare suka fito shi da Hajiya Aisha. Cikin tashin hankali kai tsaye gurin su ta nufa ta ce, "Bayan Allah, abin da mai gadi ya sanar da ni gaskiya ne?" Jinjina mata kai ɗayan yayi, sannan ya ce, "2 hours kawai muka baki, ki tattara komai naki, amma kayan sawa kawai za ki ɗauka ki yo waje. Idan kuma ba haka ba, to za mu sa gayu majiya ƙarfi su fiddo ki waje. Ina fata kin fahimce ni." Hannu Hajiya Aisha ta ɗaura a kai ta sa ihu, "Wayyo Allah, na shiga uku! Yanzu abin da Alhaji Sambo zai min kenan, sai da ka raba ni da komai nawa. Wayyo ƴaƴana, Afan, kana ina? Alhaji, ina ka kai min Abdulkarim? Inna lillahi, na zan sa kaina ni Aisha?" Cikin murya mai rawa mai gadi ya ce, "Ki yi haƙuri Hajiya, idan babu damuwa ki zo mu je gidana ki zauna tare da mu har mu ga abin da Allah zai." Kallon da gadi ta yi daga sama har ƙasa, cikin zuciyarta ta ce, "Na shiga uku, ina cikin irin wannan gidan amma na koma gidan wannan talakan, to amma ya zan yi?" Cikin mutuwar jiki Hajiya Aisha ta shiga tattara komai nata ta yi, sai yanzu ta sake tabbatar da muguwar ta'asan da Alhaji Sambo ya yi mata, don har da gwal gwal ɗinta duk ya kwashe su, sai na kumatunta kawai, da duk wasu takardun ƙadarorinta ta mallaka duk ya kwashe, ba ko ɗaya. Hannu ta ɗora a kai ta ƙara fasa ihu, "Wayyo Allah, na shiga uku, na lalace. Ni Hajiya Aisha na kasance mai rufaffiyar zuciya, ta kan abin duniya na bar yaro na Afan ya salwanta. Wayyo Afan, ina tabbacin alhakinka ne ke bibiya ta. Ina zan ganka, my son? Hakika na cutar da kaina, na kasa riƙe amanar da mahaifinka ya bar min. Na tabbatar masifar amanar da Allah ya bani ta haka Afan, ita ma na watsar da ita. Tabbas ni ce mai rufaffiyar zuciya ni." Tsawar da aka daka mata ya sa ta fitowa cikin sauri tare da kayanta. Parking space ta kalla ta sake fashewa da kuka don babu mota ko ɗaya. Duk Alhaji Sambo ya kwashe su. Cikin ladabi mai gadi ya taya ta ɗaukar jakanta. Cikin zuciyar shi ya ce, "Ni ma ɗin Hajiya, ba don halaccin da Alhaji Ismail ya min ba, da ko kallon ki ba zan yi ba." To fa matsalar aikata sharri kenan. Allah kar ka sa mu kasance masu rufaffiyar zuciya irin wannan, amin. A hankali Abdulkarim ke yin knocking a bakin ƙofar falon Don. Cikin natsuwa Don ya bashi umarnin shigowa. Kallon Don Abdulkarim ya ce, "Masha Allah." Sanye da cikin wata dakakkiyar shadda farasol, ta sha wani haɗaɗɗen aiki, ga wata hula ta musamman. Ƙamshi sosai ke tashi cikin bedroom ɗin, kanshi balle jikin shi. Murmushi Abdulkarim ya ce, "Brother, ga saƙon." Miƙa mishi ledar yayi, ya amsa. Buɗewa yayi ya jinjina kai. Kaji ne na musamman, sai zuba ƙamshi suke yi. Ga kulolin lemo masu sanyi da tsada. Kallon shi ya maida kan Abdulkarim ya ce, "Brother, mu je, kai zaka raka ni ɗakin antinka. Ka shirya, shi yasa ce ka shirya ka sa wannan kayan, ita ce farin ciki na. Brother, ka tabbatar ka bata girma a koda yaushe, ka ji? Ina kallon ka tamkar jini na, so kar ka yi abin da zai kawo mana saɓani. Akwai wata bag zaka ganta cikin wardrobe ɗinka, Kar ka taɓa ta, ana so a ja maka sharri ne a gurina. Wanda ya haka bai san akwai CCTV kyamara a ko'ina na cikin gidan ba. Don haka zan nuna kamar kai kai laifin saboda wani dalili. To kar ka yi baƙin ciki, kaji? Jinjina kai Abdulkarim ya yi, sannan ya ƙara tsorata da wayo da kuma ankarewa irin na Don, dan shi kanshi bai san akwai ta a ko'ina na gidan ba. A cikin gidan ya zata iya part ɗinsa ne kawai. Cikin farin ciki Don ya riƙe hannun Abdulkarim, shi kuma Abdulkarim yana riƙe da ledar. Cikin mamaki Ayman ya kalli Don da Abdulkarim, ganin sun nufi part ɗin Kausar ya sa shi saurin juyawa ya shiga part ɗin Siyama. Cikin ɓacin rai yake sanar da su abin da ya gani. Cikin ɓacin rai da zafin zuciya Siyama ta miƙe hanyar fita ta nufi cikin sauri. Umma ta ce, "Ke Siyama, amma ke ne ba kya yin aikin tunani ko? To kar ki sake ki je, bar shi, ni na san yadda za mu tafiyar da al'amarin, amma dole ki taushi zuciyarki." Juyawa ta yi ta nufi bedroom ɗinta cikin tsananin baƙin ciki. Yin sallamar su Don ya sa Kausar saurin rufe fuskanta da mayafi. Murmushi ta bawa ta yi sannan ta miƙe da sauri. Don ya ce, "A'a, ina da je kuma ta bawa, ki tsaya ki yi mana nasiha a matsayinki na uwa." Murmushi ta bawa ta yi sannan ta koma ta zauna kusa da Kausar. Don ya zauna shi ma, Abdulkarim ya zauna gefen Tabawa. Cikin jan hankali Tabawa ke yi musu nasiha. Kowa ya yi shiru, ita kuwa Kausar kuka ta kama yi dan nasihar Tabawa ta shiga zuciyarta sosai. Shi kuwa Abdulkarim damuwa ya yi sosai saboda inda Momi bata ba ta komai ba, ita ce ke yi wa 'ya'yanta nasiha zaman aure a wannan lokacin. Bayan Tabawa ta gama ta yi musu sallama ta miƙe, godiya Don ya yi mata sosai. Shi ma Abdulkarim miƙewa ya ce, "To antina, Allah ya bada zuriya ta gari, dan ina so a samo mini abokin yawo." Cikin sanyin murya Kausar ta ce, "Haba kai kuwa, tun yanzu? Ai ka bari a gama school ko?" Murmushi Abdulkarim ya ce, "Ina, wallahi baki isa ba, gara ma ki canza tunani." Ya ƙara faɗin haka da fita. Shi ko Don haɗa fuska ya ce, "Ina fata dai wannan maganar da wasa kike yi ko? Dan idan da gaske ne zan dakatar da makarantar gabaki ɗaya." Tsoro sosai Kausar ta ji don yadda ya tamke fuska kamar ba shi yake murmushi ba a yanzu. Cikin sanyin murya ta ce, "Ka yi haƙuri sweetie, da wasa nake yi, ko a yanzu na shirya baka baby." Jin haka ya sa shi sakin murya. Cikin zuciyar ta ce, "Oh ikon Allah, yaushe ya fara son yara har yake neman a haifa masa? Allah sarki, ina ma shi ne zai fara sani na a matsayina na ƴa mace." Katse ta yayi da faɗin, "Tunanin me kike yi?" Girgiza mishi kai ta yi cikin sakin fuska ya ce, "Tashi ko ki je ki alwala." Babu musu ta miƙe, binta yayi da kallo, yana jin muguwar buƙatar ta na fusgan shi. Bayan ta fito shi ma ya alwala, suka tada sallah nafila raka'a biyu. Bayan sun idar ya dafa kanta ya mata addu'a, sannan ya yi mata tambayoyi kamar yadda addini ya tanadar. Cikin farin ciki yake kallon Kausar. Ta tashi da kanshi yayi ya buɗe mata kazar amarci tasu. Kasa ce ta yi cikin soyayya da jan hankali yake bata da kanshi, ita ko kunya duk ta kama ta. Bayan sun kammala ya dube ta ya ce, "Shiga bedroom ɗina tana ki ɗauko min kayan bacci na." Cikin jin kunya ta miƙe, a lokacin ta san akwai ƙofar shiga part ɗin shi ta cikin nata part ɗin. Tashi shi ma ya buɗe wardrobe ɗinta ya ɗauko mata wata rigar bacci mai kama da babu shara-shara, ga ta da laushi da kuma tsantsi. Cikin ladabi ta miƙa mishi, in amsa ya ce, "Da kike nufi? Wani zan sa da kaina?" Zaro ido ta yi ta maraice fuska ta ce, "Don Allah sweetie, ka yi haƙuri, Allah ba zan iya ba." Murmushi ya yi sannan ya amshi kayan. Ganin yana ƙoƙarin sawa a gabanta ya sa ta yi saurin juyawa ta shige toilet. Da murmushi ya yi abinta da kallo a fili ya ce, Allah sarki sweetie na, kina da duk wata siffa ta kamala, mace mai tarbiyya, ba irin Siyama ba. Wanka Kausar ta yi sannan ta fito sanye da rigan wanka har ƙasa, kanta naɗe da tawul dan ƙarya ne dan kar ya jiƙe. Hannu ta sa za ta buɗe wardrobe ɗin, ta yi saurin rufe idanuwanta saboda jin mutum a bayanta. Murmushi yayi ya ce, "Amshi wannan, su za ki saka mini." A hankali ta buɗe idanun nata ta amsa. Ganin irin kayansa ya sa ta jin mutuwar tsaye, amma da ta tuna su ne zaɓin shi, sai ta saka ma zuciyarta natsuwa. Gaban mirror ta tsaya ta shafe jikinta da mai, ta yi mai masu ƙanshi, ta bisa turarenta masu laushi sanyin ƙamshi. Cikin dabara ta saka rigan sannan ta nufi bed cikin jin kunya. Kallo ɗaya mata ya yi saurin yunƙurawa jawo ta ta faɗa saman bed ɗin kan fafaɗan ƙirjin shi. Wata irin runguma ya yi mata haɗi da sauke nauyayyen ajiyar zuciya. Cikin wata irin murya ya ce, "Hayati, yau zan kasance da ke, duk da ina buƙatar ki a baya da yawa. Don haka yanzu ina fata kin shirya juriyan ɗauka na ko?" Duk da tana jin tsoro, amma sai ta ce, "Ko da zaka kwana kana yi, ba zan gajiya ba da kai ba sweetie. Idan ban kula da kai ba, to da wa zan kula?" Sosai ya ji daɗin wannan furucin nata. Cikin salo na musamman ya fara sarrafa ta, duk da tsoron da take ji, amma haka ta shiga taya shi tana ƙara mai azama wajen sauke buƙatar shi. Wata irin salon soyayya suke aika wa junansu. Saɓula rigar jikinta ya yi ya shiga shafar ta ko ta ina sosai. Don ya rikice da jin taushin jikin Hayatin shi. Hannu ya kai kan breast ɗinta, wata irin ajiyar zuciya ya sauke sabida jin su a tsaye ga cika da taushi. Juyar da ita ya yi, hannu biyu ya sa yana shafar breast ɗinta da bakinsa. Bakinsa na kan cibiyarta zuwa ƙasan maranta, yana shafanta da harshensa. Ita ko Kausar sumar kanshi take shafawa haɗi da zagayawa da hannunta zuwa gadon bayansa. Cikin kunnuwan shi wani irin nishi Don ke yi, bakin shi ya zagayo ya fara tsotsar lips ɗinta. Hannu ta sa a tsakiyar bayan shi zuwa ƙugun shi tana latsawa cikin salo da hikima. Wani irin nishi Don ya sake, "Ash kash, Hayati, I love you so much. Hayati, please kar ki bar ni, kece, kece, kece farin ciki na." Saurin saka bakin ta ta yi cikin nashi sosai suka haɗe suna aika wa junansu manya-manyan saƙonni masu wuyar fassara. Cikin rawar jiki da rawar murya Don ya nutsu ya raba ƙafafuwar Kausar biyu. Cikin sauri ta runtse idanuwanta, aiko wani irin masifar zafi ta fara ji yana shigarta. Cije lips ɗinta ta yi saboda irin zafin da ya girmama. Shi ko Don cikin mamaki yake ƙara shigarta, amma ji yayi ya gagara shiga. Cikin zuciyar shi ya ce, "Sai ka ce ban taɓa shiga wurin nan ba. Allah kenan. Kwantar da hankalinki Hayati, tamkar yau na fara saninki. Haƙiƙa abun ya canza." Murmushin farin ciki ya sake sannan ya ci gaba da ƙoƙarin shiga gurin. A hankali Kausar ke fidda sautin kuka don ta gagara jurewa. Kamar yadda ta yi tsammani ba za ta jure. Jin sautin kukanta mai kama da shagwaɓa ya sa Don ƙarajin shigarta. Haka ke ta faman tusa abun nashi, lallai ala dole sai ya shiga. Kausar na nishi tana magiya, amma ina, Don sai faman shiga yake, amma gaba ɗaya abun ɗin ya dawo ya rufe kamar ba shi ya fara buɗe ta ba. Cikin azaba da ruɗewa Don ke ci gaba da aikin shi. Hannuwan shi ya sa saman kafaɗun shi ya jawo ta sosai. Cikin wata irin azababbiyar zafi Kausar ta saki ƙara wanda har sai da Umma da Siyama suka juyo Shi ko Don ji yayi ya shiga sabuwar duniya, bai ko saurara mata ba, ya ci gaba da aiki yana sambatu saboda irin daɗin da yake ji. Ah, ah, Kausar, ah, Kausar, ha, Kausar, ki haƙuri Kausar, ha, ha. Tun Kausar tana iya jin me yake yi har ya kai ta daina jin komai, amma shi Don bai san ta suma ba. Tsayin lokaci ko in ce awanni masu yawa sun wuce sannan Don ya dawo cikin hayyacin shi, ya samu natsuwa sosai don jin zuciyar shi yake yi tamkar an cire mata wani babban abu da yake kanta. To ayi kenan duka duka ɗan Bello, ni ma a nan zan dakata. Na gode sosai.